الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, yau muna ƙarshen yammacin Asabar 24 ga watan 5, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 12 miladiya shekara 2022, rana da lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma bisa fahimtar magabata na ƙwarai, gwargwadon ɗan abin da muka fahimta. Muna addu'a kamar kullum, Allah Ubangiji ya sanya albarka a wannan zama namu, ya amsan mana shi a matsayin kyawawan ayyukanmu, ya daidaita harshenmu mu faɗi abin da yake daidai, ya sa mu ji daidai ɗin kuma ya ba mu ikon aiki da daidai, ya kare harshenmu daga faɗin abin da yake kuskure. Allah Ubangiji ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu baki ɗaya. Karatunmu na rana ita yau muna nan dai cikin Suratu Ali Imran. Mun tsaya ƙarshen aya ta 41, haka ne ko? Za mu tashi aya ta 42. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Na'am, hasbuk. A wannan wani faifai ne kuma sabo wanda za a zo a ci gaba da shi. Idan ban manta ba, faifai na farko wanda Allah Ubangiji ya fara ambata abun mamaki, to sai Allah zai ci gaba da ambata wanda ya fi na farkon kuma zama abun ban mamaki. To haka za a fara tafiya daga mai girma zuwa mafi girma. Kun ga na farko an fara maganan samun abinci ne ko? Ya zama abun mamaki. Daga nan sai aka matsa aka yi maganan samun ɗa wanda yake shine Annabi Yahaya ga mutanen da sun manyanta, sannan kuma ita dama ba ta ma haihuwar. Ai kaman wannan ya fi wancan mamaki ko? To kuma yanzu za a gangara a fara mana maganan kuma samun Annabi Isa ba uba. Shi kuma ai ya fi wancan na bayan mamaki, tunda wancan akwai uwa akwai uba. Kawai abin da za mu karkare shi ne game da abin da ya shafi kisar Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahaya. Mun yi maganganu dai a taƙaice. Akwai maganar da muka gabatar na tsakanin Annabi Isa da Annabi Yahaya, wa ya ɗan girmi wani. Na so a ce na ji karatun don in ji matsayarmu a kai, don ina jin kamar ba mu concluding ba ko? A ina muka tsaya ne? Wane ne babban? Na?
Lokacin kayi confirming cewa Annabi Isa.
Na rinjayar da Annabi Isa akan Annabi Yahaya. Na dai san mun tattauna matsalar, amma ba zan iya tuna wanne ne muka Yi ba?
Annabi Isa shine babba, ka ce shekarunsu bai kai ɗaya ba ita ma.
Na'am. To magana ce dai ta tarihi, za ka iya samun saɓani a ciki. Amma dai idan muka duba Annubuwa wal Anbiya na Aliyu Sabuni, za mu ga inda ya rinjayar da cewa Annabi Yahaya yana sama ne da Annabi Isa da wata 3. Shi kuma ana shi da wata nawa? Da wata 3. Wallahu a'lam. Annabi Zakariya, kamar yadda muka sani, shi ma kashe shi aka yi. Annabi Zakariya an kashe shi, bayan an kashe shi bisa zaluncin shugaba na Banu Isra'il, wanda cikin shi aka aika shi, sun wahal da shi, ya wahala da su matuƙa, aka zo aka kashe shi, kamar yadda malaman tarihi suka ambata cewa yanka shi ma aka yi da zarto, haka aka yanka shi. Ba da jimawa ba bayan kashe shi aka kashe shi ma ɗansa Yahaya, Annabi Yahaya. Malaman tarihi sun kawo zantuttuka daban-daban akan me yasa shi Annabi Yahaya aka kashe shi, amma dai abin da aka fi rinjayarwa, kamar yadda Ibnu Kathir ya ambata, shine akan mace ce, akan mace. Akwai shugaban Falastin a wannan lokacin, yana da 'yar uwa, ita kuma tana da 'ya, ita kuma 'yan nan kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Shi kuma sai yana son ya aure ta. Shi kun ga shi kaman baffanta kenan, shi yana so ya aure ta. Mahaifiyar yarinyan, kun ga ƙanwarsa kenan ko yarsa ko, tana son abun. Ita ma yarinyar tana son abun, saboda ga mulki, ga abubuwa sun haɗu, shi kuma ya ga kyau. Annabi Yahaya sai ya ji magana, sai ya taso ya ce wannan haramun ne. Kamar yadda muka sani, ko a shari'ar mu ma haka ne, to su ma a shari'ar su haka ne. Ya ce haramun ne, bai halasta ba a shari'a tasu shi ya aure ta, tunda ya ce a gare shi. To hakan sai ya ɓata musu rai. Dole dai abu mene? Abu doka. To amma ya za a yi a gabayan shi? Sai mahaifiyar yarinyar sai ta yi ma yarinyar ta ado, ta yi mata ado irin na yaudara da jan hankali. Ta ce ki tafi gaban sarki, ki je ki mai kwarkwasa, ki mishi abubuwan da za ki ja hankalin shi. Idan kika ja hankalin shi, zai tambaye ki abin da kike buƙata. To idan kika ya tambaye ki, sai ki faɗa mishi cewa kan Annabi Yahaya kike so. Sai ta tafi fada, ta same shi da wannan shiga, tana ta kwarkwasa, tana bayyanar da wasu gaɓoɓin jikinta, ta ja hankalinsa. Ya mata magana, to me kike buƙata? Ta ce tana son a kawo mata kan Annabi Yahaya a faranti. Ya ce mata an gama. Shi kenan aka je aka kama Annabi Yahaya, aka yanke kanshi kamar yadda ake yanka dabba, fiye ma da haka, tunda dabba ai ba a guntula kan ko, to aka guntulo kan, jini na zuba, aka zo aka ɗaura akan faranti, aka kai musu. Wanda a sakamakon haka ita dai nan take Allah ya aika mata da musibarta, Allah ya hallaka ta nan take. Sannan sanadiyan kashe shi kuma mutane suka taso, malamai na Allah, aka yi ca, an kashe mutane da yawa a sakamakon kashe Annabi Yahaya alaihi salam. To saboda haka na daga cikin makircin da Banu Isra'ila suke yi, kuma makirci ne na duniya, idan ana so a yaudari mutum to akan biyo ta hanyar kuɗi da mace. Mun fahimta ai, sai ka komai mace ce, mace ce, mace ce a gaba. To duk wanda ya ci jarabawar nan guda biyu, jarabawar mace da jarabawar kuɗi, to insha Allah zai iya cin kowace jarabawa. Wani na da rauni a wani wurin, yana da ƙarfi a wani wurin. Wani shi mayan kuɗi ne, shi mace bata dame shi ba, shi mayan kuɗi ne kawai, shi maganan kuɗi a nan ƙarfin shi da dabarar shi take. Wani kuma shi kuɗin bai ma dame shi ba, zai ce ma kuɗin ma ba don su ake nema ba, ya samu wuri kawai ya zauna. To a taƙaice dai wannan abin da ya faru kenan. Saboda kissoshin su sun zo a surori daban-daban. Annabi Zakariya an ambace shi cikin surori guda huɗu a cikin Alkur'ani. Ina jin sunan shi zai kai kamar guda takwas da aka ambata. Annabi Yahaya shi ma an ambace shi a cikin surori guda huɗu. Idan mutum na son ya samu bayani cikakke, to in ya bibi surorin zai samu. Kun ga wannan sura, Suratu Ali Imran, Suratul An'am, Suratu Maryam, Suratul Anbiya. To in muka bibiye su za mu samu sunan Yahaya dai da suna nashi.
Aka samu guda huɗu ɗin ne a waɗannan surorin guda huɗu. Amma kalmar Yahaya ta zo kuma ba da sunan shi ba, shi kuma wannan daban. Kar ka ce mun gashi ai thumma la yamutu fiha wala Yahya, kuma gashi li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Duka wannan ba sunan Annabi Yahya ba ne. Duka wannan kalma ce, fi'ili ne, mun gane ko? Fi'ili mudari'i ne. Allah ya sa mu dace. A gaban mu ta yau kuma shine wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu, ka ambata musu a lokacin da mala'ika ya ce ya Maryamu. Wannan mala'ika shine mala'ika Jibril. Ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, lalle Allah Ubangiji ya zaɓe ki. Allah Ubangiji ya zaɓe ki. Sai dai irin wannan zaɓin da Allah ya yi mata ya bambanta da zaɓin da yake ma annabawa da zaɓin da yake ma manzanninsa. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. To istifa'in da aka ma Annabi Adam da wanda aka ma Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu ya bambanta da istifa'in da aka yi mana na Maryamu, saboda babu annabiya, babu da'awa ingantacciya na cewa akwai mace annabiya. Ko da an mata zaɓi ko da an mata wahayi bai sa ta zama annabiya ba. Ai ko daɗi ma babu ko wai annabiya. Don ƙa'ida ce Allah ya ce wa ma arsalna qablaka da wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilaihim ko nuhi ilaihim. Allah ya ce gabaninka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu aiko wani manzo ba face ya zama namiji ne, yuha ilaihim, ana musu wahayi, ko kuma nuhi ilaihim, muna yi musu wahayi. To Allah ya zaɓe ta zaɓi irin wanda ya dace da ita, ta inda ma ya amshe ta a matsayin mai hidimar masallaci, wanda gabaninta duk maza ake amsa. A lokacinta aka yadda aka fara amsar mace da kuma sauran abubuwa. Sannan wa tahharaki, Allah Ubangiji ya tsarkake ki, ya tsarkake ta min masisin rijal, namiji bai take ta ba, namiji bai taba ta ba. Allah ya tsarkake ta daga wannan. Sannan kuma Allah Ubangiji ya tsarkake ta daga jinin al'ada, ya kuma tsarkake ta daga jinin biki. Wasu daga cikin malamai suka ce ita kwata-kwata la tahidu, ba ta yin wannan al'ada. Mun fahimta ko? Wasu da cikin malamai suka ce Allah ya tsarkake ta minaz dhunub, daga zunubi. Ko dai ka ɗauki masisin rijal ko ka ɗauki minal haidi wan nifas, sai ya zama kenan sanda ta haifi Annabi Isa ma ba ta yi mene ba, ba ta yi jinin biki ba kenan. Imamu Suddi ya ce la tahidu, kwata-kwata ma ba ta yin mene, ba ta yin al'ada. Kuma wannan ba abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne in Allah na so ya ajiye mu'jizarsa. Mata gama gari ma, mata gama gari ma akwai mace da so ɗaya take al'ada a shekara. To ka ji baba, baba ai ƙasa da shekara ne wannan. In har an samu shekara ga wata uku ma ai wani ɓangare ne. Wata takan a shekara so ɗaya take ganin al'adarta, ba don falala ba don komai, kai haka Allah ya halitta ya ga dama. Wata in tana shayarwa duk tsawon shekarun da za ta yi, in shekara 2 cir za ta yi, to ba za ta yi jini ba. Shayarwa mai tsafta sai ta gama shayarwa. To idan har mutane ma gama gari za su iya samun irin wannan halittar, to don ita wannan zaɓaɓɓiya da aka yi mata abin da ba a taɓa ma kowa ba kuma ba za a taɓa ba, to don an ce ma ba ta yin su duka wani abin mamaki ne? Ai ba abin mamaki ba ne. An mata wanda ya fi wannan zama abin mamaki ko? To Allah Ubangiji ya tsarkake ta. Sannan kuma wastafaki, Allah Ubangiji kuma ya zaɓe ki. Al-istifa'ul awwal yakhtalif an istifa'i thani. Zaɓin farko da aka ambata ya bambanta da zaɓi na nawa? Da zaɓi na biyu. Ba maimaita magana ba ce. Kun ga wancan ga zaɓin da aka yi mata, nan kuma sai aka ce wastafaki ala nisa'il alami. Allah ya zaɓe ki akan dukkan matan talikai, amma na zamaninta. Matan zamaninta Allah ya zaɓe ta, ya fifita ta da abubuwa da yawa wanda ko ba a faɗi komai ba Samun ɗa da ta yi ba uba ai ya isa komai, ya isa komai. Bayan wa'incan abubuwa kuma da muka aji a baya da wa'inda ma ba mu sani ba. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa khairu nisa'iha Maryam binti Imran wa khairu nisa'iha Khadijatu bintu Khuwailid. Mafi alkhairin matan zamanin Nana Maryamu to ita ce Nana Maryam. Mafi alkhairin matan zamaninsa kuma ce Khadijatu bintu Khuwailid. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin yake cewa kamula minar rijali kathirun. Shi ma hadisin na Bukhari da Muslim. Annabi ya ce da yawa daga cikin maza sun kammala, sun zama cikakku, amma lam yakmul minan nisa illa Maryam binti Imran. Daga cikin mata babu wanda ta kammala ta zama cikakkiya sai Maryam diyar Imran. Kun ga mama Annabi Isa kenan ko? Sai Asiya, Asiya imra'atu Fir'aun, da matar Fir'auna. Iyaka inda Annabi ya tsaya kenan a nan. Kuma sai ce wa fadlu Aisha ala nisa'i ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am. Annabi ce amma kuma bambancin Aisha da sauran mata to kaman bambancin tharid ne akan dukkan sauran abinci. A tharid wani nau'in abinci ne wanda ake yin shi kaman nama dai, shi kaman fata-fata ne haka, amma nama ya fi yawa a cikin shi, ko ka ce mishi tuwon nama. Amma shi tuwo ai sai da miya ko? To shi a hakan shi zaka ci shi. Kaga tuwo ai ya nema mai miya ko? To shi wannan kawai wani abu ne wanda ba lalle sai da miya za a ci shi ba. Wani dai nau'in girki ne na Larabawa wanda yake shi ne na musamman. Duk wani abinci kuma to bayan shi ne. To Annabi ce Aisha kenan, duk sauran mata rakiyanta suka zo. To a mahallin shahid na kawo wannan hadisin, maganan wane ne a ciki? Maganan Maryam. Wastafaki ala nisa'il alamin. Ya tabbata kuma cikin hadisin Turmuzi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka, ya ce ya ishe ka in kana son ka ga mata na gani da faɗa, mata kammalallu, ya ce to na ɗaya Maryam bintu Imran, sannan na biyu aka kawo Khadija bintu Khuwailid, na uku sai aka kawo wane? Fatimatu bintu Muhammadin da kuma ita Asiya, su hudun aka kawo su. Ala kulli hal, Maryam tana daga cikin zababbun mata a duniya, a zamaninta kuma ita ce mafi alkhairinsu. Na'am, sai Allah ya ce mene a gaba?
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Allah ya ce ya Maryamu, ya ke Maryam. Wannan kiran wane ne ya kiraye ta? Ci gaba ne da kiran mala'ika Jibril ɗin. Wa idh qalatil mala'ikatu, yace ya Maryam, ya ke Maryam. Wannan saƙo ne Allah ya aiko shi da shi ya faɗa mata ko? Uqnuti li rabbiki, ai ati'i rabbaki, ki ma ubangijinki da'a. Malam Mujahid ya ce atili alqiyam, ki tsawaita tsayuwanki wurin sallah. Kun san mun karanta a tafsirin Suratul Baqara an dai kwana biyu ko? Faqumu lillahi qanitina. Mun ji ma'anonin alqunut a mene? A larabce. Daga ciki na ɗaukan tsawaita tsayuwa, yana ɗaukan ma'anan ɗa'a, yana ɗaukan ma'anan natsuwa, yana ɗaukan ma'anan shiru, yana ɗaukan ma'anan ƙanƙan da kai da dai sauran ma'anoni. To shi yasa a nan kuka ga malamai suna fassara abin daban-daban. Wasu suka ce uqnuti li rabbiki ay ati'i rabbaki, ko kuma atili alqiyam fi salah, ki tsawaita tsayuwa wurin sallah. Wasu malamai suka ce lokacin da aka saukar da wannan aya, Imamul Auza'i yake cewa kamar yadda Imamul Baghawi ya kawo a cikin tafsirinsa, na Maryamu ta tsayu tana yin sallan dare har sai da kafafuwanta suka kumbura ita ma, saboda bin umarnin nan da Allah Ubangiji ya yi mata. Wasjudi, kuma ki sujuda, warka'i, kuma ki ruku'u, ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'u.
Mun fahimta? Wato wani lokaci ita duniya in ta shigo cikin al'umma kuma sai ta janye hankalinsu daga kan abin da suke yi. Kun ga fitinar duniya ko? Kun ga ɗan lemun 200, 170, 80. Kun ga yadda mutane suke ƙoƙarin su bar ayoyin Allah su koma suna neman lemu ko? To wani ma ya kama na 100 ne, amma kuma 100 ta ja hankali. To ɗabi'a ce ta mene? Ta ɗan adam. Shi yasa wani lokaci babu da amfaninta, akwai ma da matsalarta. Kawai kai fatan a dai cika lafiya. Wani lokaci abu ɗan kaɗan sai ga ya haifar da damuwa. Allah ya sa mu dace. To na ɗan raka ku ne ku gama an san lemun. Wasjudi ko ki sujuda, warka'i kuma ki ruku'u, ma'ar raki'ina, tare da masu yin ruku'u. A nan wurin idan kuka lura an gabatar da sujuda akan ruku'u. Kuna tare da ni? Da Allah in baka samu ba kai haƙuri, kowa ba zai samu ba. Eh, ayi haƙuri. An gabatar da sujuda akan mene? Akan ruku'u. Kuma wanne ake gabatarwa? To wannan yasa malamai suka yi maganganu. Wasu suka ce ita wannan wa'un ɗin la tufidu tartib, ba tana jeranta maka abubuwan da suka faru ba ne. Ita wawun dama daga cikin ma'anoninta ba ta jera maka haka. Yanzu kama a nan wurin ne a zo a ce na fassara ayoyi kuma Alaramma ya ja baki, bai nuna cewa sai da na fassara ya ja baƙin, ai sai da ya ja aka fassara. Kawai ana lissafa maka ababen da suka faru ne ko ababen da ake so ka yi. Nan da aka ce mata wasjudi warka'i, ba ana jera mata aikin ba ne, ana faɗa mata ababen da ake so ta yi ne. Wawun ɗin ba ta nuna cewa a jeranta abin. To kenan kun ga a wannan babu wani ma rikici kenan. Sannan wasu malamai suka ce fihi at-taqdimu wat ta'khir, an yi taqdimi da ta'khiri. Kama ce ka sha ruwa ka ci abinci, madadin a ce ka ci abinci ka sha ruwa. Haka ne ko? To wannan bai nuna cewa in ka zo cin abincin sai ka sha ruwa ka yi nak kafin ka ɗauko abincin ka ci, dan an fara gabatar maka da mene? Da ruwan. To shine abin da aka yi, an yi takdimi ne da ta'khiri. A inda wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, su a shari'ar su to sujuda ake fara yi kafin a yi mene? Kafin a yi ruku'u. Amma dai zance yana da nauyi, amma dai an ambace shi a cikin ilimi. Wasu malamai suka ce ana nufin wani lokaci sanda ake buƙatar yin sujuda ki sujuda, sanda ake buƙatar yin ruku'u kuma ki mene? Ki ruku'u. To shine dalilin kawo wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Mace ce ita, sai ba a ce mata ma'ar raki'ati ba, sai aka ce ma'ar raki'in, saboda faɗin raki'in ya shigar da matan. Amma aka ce ma'ar raki'at kuma an fitar da maza. Amma tun da ita kadai ake adiresin, sai ake mata damirinta ita kadai. Amma sauran wanda aka ce ma'ahum din, to maza na ciki, mata na ciki. To babu hikimar kuma a yi damiri na mata kadai, tunda za ta yi sallah a masallaci tare da maza, ta bi jam'i, maza ma na yi, mata ma na yi. To wa'annan na daga cikin umarnin da aka yi mana na Maryamu. Na'am.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Na'am.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Na'am. Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka. Allah ya ce wacaninka, ai zalikal mazkur, ababan da aka ambata maka min hadithi Zakariya alaihi salam wa Yahya alaihi salam wa Maryam alaihi salam jami'an, to duka wa'annan min akhbaril ghaib, na daga cikin labarai na gaibu wanda kai baka san shi ba.
A wasu wuraren in Allah ya mishi irin wannan, kamar cikin Suratu Hud da ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika, sai Allah ya ce mene? Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kai ɗin nan baka san zancen nan ba, mutanen ka ma ba su san zancen nan ba kafin mu faɗa maka. Allah ce wa ma kunta ladaihim, baka wurin, baka tare da su, idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama, a lokacin da suke jefa alƙalummansu a cikin ruwan nan cewa a cikinsu wane ne zai ɗauki renon na na Maryamu. Mun yi bayanin shi ko? Kusan su 20 da nawa? A ba na kuma faɗa adadinsu a lokacin tafsirinmu na hunalika da a Zakariya rabba, ko kuma kafin nan wa kaffalaha Zakariya, mun yi bayanin wannan. 20 da to a ƙara zuwa a bincika. Amma dai wanda ya faɗi da bakwai ɗin nan ya yi ƙoƙari sosai, kuma kamar na ji muryar Malam Aminu Soja ko? To saboda haka Allah ya ce lokacin da suka yi haka ɗin nan baka wurin, kuma su waɗanda suke tare da kai sun san cewa kai baka iya karatu ba, baka karanta wani littafi gabanin wannan ba, babu ko yanda za a yi ka ba da labarin kuma haka yake a cikin littafin da suke karantawa su Ahlul kitabi. To aiko sun san cewa me ake maka? Wahayi ake maka. Allah ya ce wa ma kunta ladaihim, baka nan fa tare da su, idh yaqtasimuna, a lokacin da suke husuma suke jayayya, kowa na cewa ni zan riƙe ta, kowa na cewa ni zan riƙe ta. To saboda haka ƙarƙashin wannan aya za mu iya fahimtar kenan cewa ashe alƙur'atu ja'izatun, yin ƙuri'a ta halasta, a yi balloting ba, a yi abin ga ya halasta. Amma a yaushe? A lokacin da aka samu niza, jayayya tsakanin mutane, kowa na claiming wannan haƙƙin, kuma dukkansu sun cancanci haƙƙin bisawiya, to ana so a raba gardama, ba ka da wata criteria da za ka iya bi ka ce na ba wane na hana wane, kuma mutane su ji cewa sun gamsu da hukuncinka. To a irin wannan lokaci ya halasta a yi mene? Alƙur'atu, a yi rubutu, kowa ya ɗauka abin da mutum ya ɗauko ma kansa shi kenan. Mun fahimta ko? Wannan ya halasta, shine ra'ayi na jumhurul fuqaha, kaso mafi tsoka na malaman fiqihu. In ka bibi takaddun fiqihu game da abin da ya shafi shaida, to za ka ga an kawo wannan abin. Duk da yake cewa akwai zance da aka samu daga Abu Hanifa da 'yan mazhabansa akan cewa bai halasta ba, su suna ganin kaman ma wannan yana kama da waccan abin da suke yi, wa an tastaqsimu bil azlam, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Al azlam ɗin nan rijisun min amali shaitan, su suna ganin yin shi yana da alaka da wannan. Kun san yanda su suke yi a jahiliya, idan mutum zai yi wani al'amari, su ba maganar istikhara, ba maganar roƙon Allah, sai a samu kaman kibiya ko mashi guda uku, wancan sai a rubuta mishi if'al, wancan a rubuta la taf'al, wancan sai a bar shi blank. To idan aka yamutsa abin, aka yamutsa abin, to idan ka ɗauki la taf'al, to shi kenan, to kakkai wannan abin, babu alkhairi. Idan ka ɗauki if'al, to ka yi shi gaba gaɗi. Ka yi shi mene? Gaba gaɗi. Kada a girgiza ka, kada a tsorata ka, kawai ka tafi abin akwai haske. Idan kuma ka ɗauki blank, a'a, ba wani bayyana wa bayyana, sakewa za a yi, sai a ƙara sakewa. To haka su suke in za su yi abu. Da musulunci ya zo sai ya hana mu, da musulunci ya zo sai ya ce mana istikhara za ka yi, abin da ya karsa gane wanne. In kuma akwai scale of preference da za ka ɗaura abu, sai ka yi wannan ya fi wancan falala. Musulunci ya nuna mana, sahabbai sukan tabi annabi, ayyul a'mali afdalu, wanne ya fi falala. Kun ga ashe akwai mizani da ake gane ga wanda ya fi, amma abin da ya zama duka abin ɗaya ne, to sai a yi istikhara. In an istikhara kuma a yi shawara. To saboda haka wasu na yin irin wannan abin da Ƙur'ani ma.
Shi ma duk da haka yana cikin abin da aka hana. Shikenan mutum yana neman wani abu, sai ka je wurin wani malami, sai a ce maka to yanzu ɗauko Qur'ani, ɗauko ma Qur'ani. Ya ce wallahi Qur'ani fa ya ɗauko, wallahi ba ma na Warshi ba, na Hafsu irin ɗan Madinan nan. Shi ya nuna maka cewa dai babu wani shirme a ciki. Sai a ce to buɗe. To shikenan da ka ɗauko ka buɗe, in ka buɗo shafi aka ga ana annaru masuwa, aka ka buɗo shafi mai jahannama khalidina fi, a ce a to wannan abin kakka yi shi. In aure ne a ce a auren nan akwai matsala, farar kafa gare ta. In kasuwanci na ce a kar ka yi. To wannan bokanci ne, yana daga cikin abin da jahiliya suke yi. Amma da ka buɗo aka ga jannatu adnin, ya ce yawwa, ce yawwa, innal muslimina, yawwa, ce ta wannan mai kyau ne. To ba a yin haka wai don ganewa. To sai malamai suka ce to ta yi shi Abu Hanifa wanda suke ganin kaman cacan, babu shakka wannan laifi ne. Abubuwa guda biyu, sai ka ce bari ka tantance wanda ya fi alkhairi ta hanyar ƙuri'a. Mun fahimta ai. Kana neman aure, ka san ce maka ana raba kafa. Yawwa. Yana da matar da yake neman aure ne fa na zamani. Yawwa. Yana da 'yan mata kamar guda uku, kuma kowace auren ta yake so yayi. Yawai ka san abin sai da raba kafa, ita ma ai saurinta ba ɗaya ba ne. A wannan ai wasan yara ne. Ka fara ɗayan, in ya bai cinye ba tukun, ka san matsayarka, kuma sai ka koma mene? Sai ka koma wani. To saboda haka sai ya ce to za abin da za a bari ya samu fefa ya rubuta guda biyu, sai ya rubuta sunayen matan, sai ya yamutsa, ya yamutsa. To duk wanda ya ɗauki sunanta kawai ita za a yi. To wannan ƙuri'ar to ita bata halasta ba, saboda ka yi amfani da ita ne ka fifita wani akan wani ta wurin mene? Ta wurin alkhairi. Kuma ba a amfani da ƙuri'a wurin zaɓen alkhairi tsakanin abubuwa biyu. Ai ka koma na jahiliyan kenan, su ma abu ne sai a zaɓa. To ba a yin wannan. Sannan a lokacin da ga mutane sun haɗu, kowa na da haƙƙi amma ba su da equal right, to ai ba buƙatan ƙuri'a. An san wanda ya fi haƙƙi shi za a fifita. Ko suna da equal right amma sai wasu suka yi tanazuli, suka yi forfeiting haƙƙinsu, suka ce ba komai, ba buƙatan mene? Ba buƙatan ƙuri'a. Inda taradi ba maganan ƙuri'a. Akan yi ƙuri'a ne lokacin da aka samu jayayya. Misali, za a raba gado, sai aka zo ga abubuwa nan za a raba, maza ne dukkansu, kaso ɗaya suke da shi. Wataƙila motar mai gidan ce, kuma kowanne a cikinsu yana son shi ma ya fantama da ita. To yanzu sai a yi ƙuri'a, shikenan wanda ya ɗauki mota shi za a ba kasan mota. A yi ƙuri'a, duk abin da ka ɗauka shine mene? Shine kason ka daidai kuma ƙimar abin da za ka mallaka. Amma a lokacin da suka ce to shikenan mu mun yadda a bar ma babban yaya, ai babban ya uba shi a bar mushi, to ba maganan kuma mene? Ba maganan ƙuri'a. Wallahi jama'a, ku nemi lahira da duniyarku. Wallahi ku nemi lahira da duniyarku. Idan Allah ya sa kana samun kanka cikin harka ta raba gado, za ka rinka ganin abin ban mamaki. Wallahi za ka mutu, a zo za a raba gadonka, cikin 'ya'yanka za ka ga wani ke pointing babban riganka ita yake so ya sa. Ni na gani. Ni mutuwar bata gama saki na ba, ba ubana ba, ba wana ba, ba dangin iya bale na uba, sai musulunci. Mutuwar bata gama saki na ba, amma cikin 'ya'yan, ba wasu 'ya'ya masu girma fa da suka abin ga, amma sai gashi sun fara baza rigunan bawan Allah. Dan ba zama ɗaya aka yi wurin rabon gadon ba, kafin mu gama zaman series ɗin zaman rabon gadon sun fara baza riguna. Sai gashi wasu abubuwan da ƙuri'a aka gama rabawa. To kowa na da interest. Ba ta kai ake ba. Wallahi babu wani sweetie, babu wani baby, ba wani darling, duka duka labari ne. Wallahi da ka mutu kuma wannan abin naka shine. They are just after it. Kuma ɗabi'ar ce, kai ne, kai ne, kai ne za ka gina ma kanka lahira ka, ba wanda zai gina maka. Wallahi ba wanda zai maka, kai za ka ma kanka. ‘Ya'ya nawa ne ana rabon gado suke tunanin amma baba sadaqatul jariya cikin kuɗin? Bashin ma suna yadda a cire a biya.
Saboda haka ana yin ƙuri'a irin wayannan wuraren. Mun fahimta ko? Saboda kada wani ce maka yin ƙuri'a caca ce, a'a ba caca ba ce, ta halasta ko, amma bisa sharuɗa. Kuma shi yasa Imam Bukhari a cikin littafinsa cikin ƙarshe-ƙarshen Kitabu Shahadat da ya zo sai ya ƙulla babi, babul ƙur'ati. Wannan babi zai magana akan halascin yin ƙuri'a fil mushkilati, a lokacin da aka samu matsaloli akan abu, kowa na so, kowa na so. Sai ya kawo maganar Allah maɗaukin sarki, idh yulquna aqlamahum, sai ya kawo wannan ayar. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan abin da ya shafi halascin yin ƙuri'a. Hadisin can annabi ke cewa mathalul qa'im fi hududillah ko wal waqi'i fihi, kwatankwacin mai kutsawa cikin dokokin Allah da mai kiyayewa kamar kwatankwacin mutane da suka yi ƙuri'a wurin shiga kwale-kwale mai hawa biyu. Sai aka yi ƙuri'a, akwai inda aka fi so, kuma kowa ya biya kuɗi ɗaya. In an ce ku je ga ƙasa, wasu sun fi son sama, wasu sun fi son kaza, to sai a yi ƙuri'a, wanda mutum ya ɗauka nan zai je. Kamar da ake zuwa a sai tiket ko a yabin ka, to shikenan sai aka yi ƙuri'a. Mahallin shahid ba abin da ya faru bayan ƙuri'a ba, annabi ya tabbatar da mene? Da maganan ita ƙuri'a ɗin ko? Kuma annabawa uku suka yi ƙuri'a. Annabawa nawa? Wani annabi ne na farko? To Yunus ko? Akwai annabi Yunus, akwai annabi Zakariya, wancan ayyuhum yakfulu Maryam, sun jefa abinsu, shi kuma ya ci wannan ƙuri'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne ko? An yi ƙuri'a idan zai yi tafiya da iyalinsa, akan yi mene? Akan yi ƙuri'a. An samu wannan ruwaya daga Imamu Malik, amma fa wani lokaci kuma an ruwaito daga Imamu Malik cewa annabi wani lokaci yakan yi tafiya da wadda a cikinsu tafi dacewa da maslahar tafiyar. Ina fata mun fahimta. Kada ka je ka riƙe ai annabi ƙuri'a yake yi, mutum na da matan shi guda biyu, za a yi tafiya, kuma sai ka ce a yi ƙuri'a. Akwai abin da akan duba kuma maslahar tafiyar. Kana da matanka guda biyu, akwai ladan noma ba ta yi yaƙi da jahilci ba, akwai waccan kuma ta yi digiri, ta yi digirgir, kuma tafiyar da za a je tafiya ce a ilmance, za ta yi presentation, za ta yi abubuwa, sai zama wannan ita za ta iya, waccan ba za ta iya ba. To me amfanin ƙuri'a a nan wurin? Akwai amfanin ƙuri'a? Kun ga babu amfanin ƙuri'a. To amma magidanta suna da tsare-tsaren da suke yi wurin tafiyarsu, ba sharaɗi ba ne a yi ƙuri'a. Akan yi ƙuri'a ne a lokacin da dukkansu sun cancanci abin ko? Kuna yi tsari kala-kala, wanda kwana ke ɗakinta in tafiya ya kama da ita za a tafi, ko kuma a'a in na je da wannan next tafiya zan je da wannan. Ya danganta. Akwai tafiyar da za ka yi akwai yara, ita kuma tafiyar ba a son a tafi da yara. A wannan tafiyar abubuwa da iri-iri, magidanta su suka san yadda suke warware matsalolinsu, wadda kuma ba ta cikin maslahar ita kuma a kyautata mata. Kada ya zamana cewa dan bata iya turanci ba kuma ta zama kawai mai hidiman yara, ita ma sai a turance ta da daloli, ta kuma waccan ita kuma ta je ta hau jirgi. Yawwa, waccan ta hau jirgi, wannan a bige ta da wasu dala ta yanda ma za ta ci ala kawo wata tafiya. To mazaje sai an suka sa hikima. Ala kulli hal, ƙuri'a ta tabbata a cikin mene? A musulunci. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Na'am.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم. اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Na'am.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Idh qalat al mala'ikatu, ka ambata musu a lokacin da mala'ika ya ce ya Maryamu, ya ke Maryam, Inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu. Lalle Allah Ubangiji yana miki bushara da wata kalma daga gare shi, ko dai kalmar nan ta zama ita ce faɗin Allah kun fayakun ɗin. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun. To sai ya zama kalmar da yake mata bushara da ita, ita ce faɗinsa kun ɗin fayakun. Ko kuma kalima ya zama daga cikin suna kenan na Annabi Isa alaihi salam. Shi ma ana ce masa kalima, kalmar Allah ko wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu ko. Ismuhu, sunansa Almasihu, Masihu Isa Ibnu Maryama kuma ɗan Maryam, wajihan fi duniya, sharifan rafi'an, mutum ne maɗaukaki mai daraja fi duniya, tun a duniya. Sannan kuma wal akhira, haka nan ma a lahira mutum ne mai daraja, kuma wa minal muqarrabina, kuma yana cikin 'yan gaba-gaba gaban goshi, 'yan fadan Allah a ranar gobe kiyama. Wa yukallimu nasa fil mahdi, kuma zai riƙa yi ma mutane magana tun yana cikin shimfiɗar goyo, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Maryam, tun ƙala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa
فأشارت إليه.
Na'am.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Na'am.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Na'am. Na'am.
ذلك عيسى بن مريم.
Wassalam.
والسلام عليه يوم ولدت والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Na'am.
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Na'am. Yanzu wannan za mu ajiye tana, za mu sata amala. Dan dama ni ina ji a jikina lokaci mun kusa cinye shi. Kun san in na kusa awa ina ganewa. Eh, ta miyauna nakan gane. Seriously. In na yi magana da na kusa awa, to nakan ji miyauna ya fara isar da saƙo. To saboda haka ita wannan aya, wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan wa min salihin, za mu zo mu waiwaye ta. Dan dama abin da yasa ban ba alarma ya dan baje kolin shi ba, saboda ba za mu fassara ta gaba ɗayanta yanzu ba. Akwai ɗan abin da ya kamata ma mu tsokaci a kan shi a bi kalimatin minhu ɗin nan. Mun gane ko? Annabi Isa na farko an jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa, tunda ba shi da wane, ba shi da uba. Idan aka yi mula'ana, aka yi li'ani tsakanin uba da uwa akan ɗa, ya zama sun yi li'ani, yanzu shi ba uban shi ba ne, to wannan yaron da sunan maman shi fa zai riƙa amfani. Yawwa, sai a ce mishi Musa Adama. Eh, kama akwai ma wasu mutanen wani yanki a ƙasar nan Najeriya wanda za ka suna amfani da Adama. To saboda haka idan mahaifin mutum ba musulmi ba ne kuma zai iya amfani da sunan shi ko da shi ba musulmi ba ne. Ba sharaɗi ba ne don sunan babanka ba musulmi ba, kai ka musulunta, wai kuma ka canza shi. Yana nan a babanka. Of course. Ina wannan blacksmith? Ba mun san shi ba? Eh, mai sunan shi shi? Shi blacksmith ɗin baban shi ne koko shi ne? A ina yan ABU ne, ina yan ABU? Eh, Abdullahi Smith ko? To shi Smith ɗin shi ne waye? Baban shi ne ko? In ka bibiya tarihin shi komai da komai, ai sunan ba sunan musulmi ba ne, kuma shi bai musulunta ba, amma shi ya mene? Ya musulunta. Nasu Bilal Philips. To saboda ba wani abu da ya ce wai dan kai ka musulunta sai ka canza sunan wane? Sai ka canza sunan baba. Sahabbai nawa suka musulunta sunayen iyayen suke amfani da su? Mafhum? Akwai ƙabilun da a cikinsu za ka sami gida da wuya ka tsallaka kaka na kaza ba a samu wannan yamutsin ba. To wannan haka ake amfani da shi. Amma idan aka yi li'ani ba uba, to ɗan zai yi amfani da sunan wane? Sunan mahaifiyarsa. Daga cikin hikimar da ta sa duka a cikin mata duk darajansu duk girmansu ba ambaci sunansu ƙuru-ƙuru a ƙur'ani irin Maryam ba. Hasali ma dedicating mata sura aka yi, Suratu Maryam, saboda da dalilai da yawa. Na farko, aka jingina mata ɗanta, dan da ba kira sunanta ba to ɗan wa za a jingina mawa? To shubuhar cewa shi Allah ne ko ɗan Allah ne tana nan. To yanzu an ce ɗan Maryam ne, shi kenan yana da mene? Yana da uwa, kuma Allah ya bai da uwa. Mutum daga nan an ɓata shubuhar cewa shi ɗan Allah ne ko ɗan kaza ɗan kaza. Da ba a kawo sunanta ba, ba za a samu wannan hikimar ba. Sannan daga cikin ɗabi'a na manyan koda a mutane ne, musamman masu mulki, ba a cika kiran sunan mata tsirara ba. Al'ada ce mata malam Bahaushe. Mun gane ko? Ya dai maman wacce ko kaza ko kaza, irin wannan abin. To manyan mutane da wuya su fito suna kiran sunan matansu haka tsirara. To in ku har suna cewa Maryam ita ce matar Allah, to ya kuma za a yi Allah shi ba zai yi kishin matar shi ba, a zo a ta faɗin sunanta Maryam, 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 Maryam a cikin magana, ba za a ce maman wane ba ko? Amma ku yanzu sai dai sunayen zamani kawai. Wasu matan kuma da kaji ana cewa sweetheart, to kwantar da kai za ta yi ita. Akwai su sunayen da da kaji su, budurwa ce, mata ce, kai a ranka ka san wani abu zai biyo bayan wannan. To saboda haka an kira Nana Maryam kuma an jingina mata wane? An jingina mata ɗanta zuwa gare ta. Sai maganan Almasihu da aka kira shi da Almasihu. Malam, me kake cewa? Saura minti nawa ne aka nuna mun ɗazu? Saura 9. Ina jin babu damuwa. Almasih ko dai ya zama ma'anar shi tana nan Almasihu, kun ga ismul fa'il ne, suna ne na ma'aikaci. To wasu daga cikin malaman tafsiri sun fassara shi akan ko dai ya zama Almasihu ma'anar shi ismul maf'ul kenan, ko kuma almasih da ma'anar ismul fa'il ɗinsa. Mun ji wannan ko? Ismul fa'il shine sunan ma'aikaci, ko ya zama Almasihu shine mai yin Almasihu, ko kuma a'a shine wanda almasihun ke fadawa mene kansa. Wanda suka ce ma'anarsa ismul maf'ul ne, suka ce to me ake nufi? Sai aka ce ana ce mishi Almasihu ne saboda shi an shafe mishi dukkan wani danti da ƙazanta da za ta taɓa shi, an shafe mishi, an goge masa, ba shi da wannan dattin, ba shi da wannan ƙazantar ta zunubi. Sannan kuma an shafe shi da albarka tun lokacin da aka mene, tun lokacin da aka samar da shi, kai tun yana cikin ciki ma. Shi yasa ake ce mishi Almasihu saboda an shafe shi da albarka. Ana ce mishi Almasihu saboda aka ce lokacin da aka haife shi an shafe shi da mai. An haife shi da an shafe shi da man shi, shafaffe kenan da mai. Yawa, shafaffe da mai aka haife shi. To ana ce mishi Almasihu saboda shi menene? Shafaffe da mai. Wasu suka ce a'a, ana ce mishi Almasihu ne saboda lokacin da aka haife shi mala'ika Jibril ya zo ya shafe shi, kamar ya rufe shi, ya shafe shi da fuka-fukansa. Shi yasa shaidan bai samu dama ya zungure shi ɗin nan ba. Mun yi bayani akan cewa kowane ɗa ya samu banda wane? Banda shi ko? To saboda haka suka ce shi yasa ake ce mishi Almasihu. Wasu suka ce ana ce mishi Almasihu ne saboda an shafe masa idanun sawunsa ɗin nan, shi nashi kamar a shafe yake.
Duka waɗannan ma'anonin kenan dalilin ce mishi Almasihu kenan da sunan ismul maf'ul ba ismul fa'il ba. Shi yasa suka ce shi ma Dujal wanda aka ce mishi Almasihu, shi ma ana ce mishi Almasihu ne saboda an shafe masa ido ɗaya. Ta wannan gaba ta ƙarshe kenan. Sai mu koma kuma masu ganin cewa Almasihu ismul fa'il ɗin ne, shine ma'aikacin. To sai ya zama suka ce saboda yakan shafa, ba wani mara lafiya da zai shafe shi sai ya warke. Za mu zo mu karanta a gaba inda yake shafa marasa lafiya su warke, inda yake tayar da matattu, inda ya tayar da mutane guda nawa? Guda huɗu, kuma dukansu sun rayu, musamman guda uku bayan ya tada su kuma sun haihu. Akwai maza uku, akwai mace ɗaya. Mun fahimta ko? Suka ce saboda wannan shafar da yake a warke. Wasu ma suka ce a'a, Almasihu ɗin ma saboda siyaha ne, sai za Almasihu daga saha ne ya sihu, fasihu fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa. To sai zama mimun ɗin ƙara ta aka yi, saha ya sihu, sai ka ce masihan, kaman ja'a ya ji'u ka ce maji'an. To sai ya zama an ce mashi Almasihu ne saboda yana kewaye wurare da yawa a duniya, bai zauna a wuri guda ba. Hasali ma kun ga har tafiya da shi za a yi sama. To shi ma Dujal ana ce mashi Almasihu saboda zai yi yawo a ko'ina ban da garin ina? Makka da Madina. Kun ga alaƙar kenan ko? Wancan Almasihu, wannan Almasihu. Wasu daga cikin malamai kaman ina jin Ibrahimun Nakha'i akan cewa Almasihu tana ɗaukan ma'anan as-siddiq, mai gaskiya, kuma tana ɗaukan ma'anan al-kazzab, maƙaryaci. Kalmomi ne masu ɗaukan ma'anan kishiyan junansu. To kawai an ce ma Dujal Almasihu saboda shi al-kazzab ne, shi kuma wannan an ce mashi Almasihu saboda shi as-siddiq ne. Muna tare? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Za mu tsaya a nan ba dan mun gama ba ko? Insha Allah rana Baba Dattijo ya yi ƙarin bayani fa. Na ce za mu tsaya a nan ba dan an gama ba, ya ce kuma ba dan mun gaji ba. Eh, to baba Allah ya ba da lada. Kai ne? To kai ba baba ba ne, kai mai neman na aure ne, Allah ya aurar da kai. Akwai yan uwa da suke bukatan addu'o'i a usual kamar yadda aka saba. Akwai marasa lafiya wanda daga ciki akwai mahaifiyar Adamu kafinta wanda tana asibiti, an yanke mata ma kafa ranar Alhamis. To tana bukatan addu'a, Allah Ubangiji ya bata lafiya. Sannan akwai wani ɗalibi da yake zuwa, ɗan uwa Malam Adamu Baba daga Barakallahu yake zuwa, to shi ma ba shi da lafiya tun daga jiya zuwa yau duka yana kwance. Da su da waɗanda ma ba mu iya tunawa mun ambata ba, muna addu'a Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Sannan akwai ɗan uwa Malam Ibrahim Rabi Aji wanda ya samu karuwa ta aure, wanda aka ɗaura shi a jiya sati 2 baya mun sanar shi ma. To Allah Ubangiji ya sa an yi wuf da shi ko ya yi wuf da wata, to shi ma ana masa addu'an fatan alkhairi, wanda za ku iya lura ma cewa yana can ya fara hidima ta amarya, ba mu tare da shi a nan wurin. To muna musu fatan alkhairi. Kuma daga cikin wasu abubuwan sha ɗin nan, musamman wanda suka ɗauki hankalinku daga bayan nan, to saƙon ango ne. Ya ce a masa addu'a kuma yana ma kowa fatan alkhairi. Sannan wasu sun yi tafiya wanda ba mu tare da su, suna buƙatar addu'an mu. Daga cikinsu akwai Matawalle, akwai kuma Malam Ma'aruf. Yawwa. Akwai Malam Ma'aruf. Duk sanda baya nan Malam Ma'aruf, shi kuma 'yan halas ne, amma shi yana da wani halacci na musamman. Duk ran da baya nan gab da karatu, ko dai in ga miss call ɗin shi ya kira kafin karatu, in ya kira kira ji shiru, ina nazari lokacin zai yi text ya ce a gaida ɗalibai kuma ina ma kowa fatan alkhairi. In ko ina kusa to zan ɗauka. Ɗazun ma sai da ya kira ni, kuma mu gama ce min wada'an wada'an. In ban manta ba. Saboda haka shi ma ya ce a gaida miƙa mai gaisuwa kuma yana ma kowa fatan alkhairi. Sannan akwai wata 'yar uwa tana bibiyan karatu dai a kafofin sadarwa, ta ba da gudunmawa na 2,000 lokacin da ake neman gudunmawa, kuma ta aiko cewa tana baran a sa ta addu'a. Ta ba da wannan kuɗin da niyan a sa ta addu'a. To kuma 'yan saƙon kamar sun manta ma da saƙon, kuma ta ji ta ji dai Ba biyan bashi ba ne, amma dai kamar ta ji addu'a nan ba ambata ba. To ta yi tuni. Ta ce a sa iyayenta ne a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Muna addu'a Allah ya gafarta musu da sauran magabatanmu baki ɗaya. Kuma ki yi haƙuri, ni ban ji ba sai yau nake ji, ba mantawa ne ba, amma faɗa min ba ne. Allah ya gafarta musu da mu iyayen baki ɗaya. Kowa da buƙatar shi ta alkhairi Allah ya biya masa. Abin da muke tsoro Allah ya amintar da mu. Akwai wani makwabci na shi ma a wurin gida muna tare a masallaci sosai, shi ma Allah ya jarrabe shi da jarrabawa ɗazu, suna hanyar zuwa sha'anin aure, ‘ya'yan shi sun yi hatsari, ɗaya daga ciki ya rasu, ɗaya kuma ya karye. Wannan tafiya da suka tafi ta zumunci, Allah Ubangiji ya sada su da ladar. Shi kuma wanda ya rasu Allah ya gafarta masa, wanda ya karyan kuma da sauran masu rauni duka Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Na Malam Mahmud, a ba tambaya, ka rubuta ko ka mun text, lokaci ya riga ya tafi, ka rubuta ka ba bayin Allah. Na'am.
Kuma ka san ta'alim shi sai ƙarshen wata ake ba da ba a siya kan shi yasa ba an bari sai ƙarshen abin nan sai a ba da ba.
Ai an gama. Eh, shikenan an gama insha Allah. Ba dai ta yi tuni ba, shikenan. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya ya haƙuri tambaya a rubuta kamar yadda aka yi alƙawari ko a rubuta a saƙo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.